Ku riƙe shi! Ku riƙe shi! Ku riƙe shi! Ku riƙe shi! Ku riƙe shi!
'Yan daba da 'yan ta'adda ba ne kaɗai suka yi disrupting taron. Kafin a yi taron sai da aka je wurin hotels gurin huɗu ko biyar aka samu wurare, amma kuma sai hotel ɗin su kira su ce gwamnati ta hana su ba mu wuri a yi taro. To muka je muka samu wannan wurin, shi kuma da safe aka ce 'yan sanda sun zo sun rufe wurin, wai ba za a yi taro ba. Na ce to bari mu fito mu ga wanda zai hana mu yin taro, wace doka ce ta hana mutum ya taro inda yake so a Najeriya. To da 'yan sandan kila suka ji muna zuwa suka ji tsoro suka gudu, amma abin da suka yi sai suka turo 'yan daba, kuma suna kallo 'yan daban nan suna saran mutane, suna faffasa motoci, suna fasa gine-gine, amma ba su kama mutum ɗaya ba. Amma alhamdulillah kafin in tafi na samu sunan, wai na samu hoto da shi shugabansu wanda yana tsaye da 'yan sandan shi yana kallo, kila ma shi yake gama 'yan daban abin da za su. Saboda haka za mu kai karan wa'annan mutane da wa'anda suka yi wannan abu, za mu kai su kara gaban shugabanninsu da ke Abuja, tunda dai nan Kaduna kaman Nigerian Police din sun zama Uba Sani Police. Tunda suna da shugabanni a Abuja za mu kai karansu. Abinda kawai za mu kenan, Allah ya sauke.
Ya kuma dimokuraɗiyya irin wannan da ake yi?
To well, abin da ban mamaki da takaici da sauransu, but haka Allah ya kaddara. Mutumin da ya zama gwamnati ta demokradiyya ko kuma yana cewa shi ɗan gwagwarmayan demokradiyya ne, ya fito ya nuna cewa baya ƙaunan demokradiyya, makiyin demokradiyya ne. But daɗin demokradiyya din akwai zaɓe. Saboda haka kira na ga al'umman jihar Kaduna su yi haƙuri, duk wannan ashararancin da iskancin da sace-sacen da ake na dukiyansu sai haƙuri, suna da dama su fita su yi rajista, sannan in lokaci yayi su zaɓi jam'iyyar mu. In Allah ya yarda za mu gyara, kuma duk dukiyansu da suka ɗauka muna nan muna da records, za mu karɓo musu dukiyansu a yi musu aikin da ya kamata yadda muka yi musu mu da muka samu shugabancin jihar.
Your Excellency, Cewa wannan alamu ne na nasara ga wannan jam'iyya taka ta ADC?
Insha Allah. Eh, alhamdulillah, alamu ne na sa'a, kuma alamu ne na cewa ita jam'iyyar da ke ci din ta tsorata, kuma ba ta da wani hurumin ma neman shugabanci na jihar. Don idan kana da mutane, kana da goyon bayan al'umma, ba za ka yi ta'addanci ba. Mu shekara 10 da muka yi siyasa a jihar nan, ba mu taɓa hana wata jam'iyya ta yi taro ba, ba mu taɓa kiran otel mu ce kada ku bari a yi taro ba. Wasu jihohi ma in ma ana son a yi taron aka kasa yi a jihohin, Kaduna ake zuwa a yi, domin mu ba ma yadda wai a taɓa hakkin kowa, a hana mutum ya yi abin da tsarin mulkin ƙasa da dokokin Najeriya suka bar shi. Amma abin takaici shine yaro na Uba Sani, wanda yana bi na gurin gurin kaman ya fahimci waɗannan aƙidodi na kare hakkin al'umma da kuma kawo ci gaban al'umma, wai shi ne yake shugabantan irin wannan ta'addancin. Allah dai ya sauke, amma za a yi zaɓe, za a abin nan.
Yau hankalin shi ya tashi, hankalin shi ya ɓaci a kan abin da ya faru a Kaduna. Mun ɗauka cewa a Kaduna mun wuce nan, amma kuma abin baƙin ciki sai gashi ana komawa da mu wani baya wanda yake bayan ma na can lokaci mai tsawo. Allah shi kyauta.
Wasu na ganin cewa bayan 'yan sanda, jami'an tsaro sauransu.
Eto, duka dai muna wurin. Idan wanda yake taka doka ya zo yana abin da yake yi kuma ga jami'an tsaro yana kallon shi, to mutane za su sami matsalan kiran wani abu in ba a ce ana da goyon baya da waɗannan mutane.